Malam Sadiq.
Barka da zuwa. Barka da saukowa mai gida.
To kai kuma kai ne a gidan nawa da sassafe.
Wallahi wallahi kuwa.
Ya gari?
Alhamdulillah.
Ya jama'a?
Sai godiya.
Ya kwana biyu?
Alkhairi.
Ya Jakara?
Alhamdulillah, ga muna a Jakara.
Gaski yawwa, na gode ma Allah. Akwai tambaya da nake so in yi maka.
To Allah ya sa na sani, mai gida.
Tambaya ce wanda nake yi wa kowa da kowa, saboda tambayar na nan shi yasa zan yi maka ita.
Na'am.
Muna da fage da muke yi na wasa ƙwaƙwalwa, shi na kawo ka a ciki nake so in yi maka saboda me? Saboda 'yan kallon mu a waya musu da kai, in ka ci wannan tambaya akwai kyauta ta musamman da za a baka.
To Allah ya ne.
Na farko, a wani abu ne yake da rai, amma wannan abun baki irin wuluk yake, amma yana da rai. Daga zaran ya mutu, yana mutuwa sai ya dawo fari fat. Yana mutuwa sai ya dawo fari fat, amma baki ƙirin ne shi, yana da rai. Daga zaran ya mutu sai ya dawo fari fat. Wannan abun wani abu ne shi?
Wuta.
Wai wuta? Ban gane wuta ba. Baka na ce baki ne, in ya mutu sai ya dawo fari. Ya wuta? Faɗa wuta, wuta, ban gane wuta ba.
Eh to, kamar ina ganin kamar wuta, idan aka hura aka haɗa wuta ya kama ya ci gaba da ci ya zama gaurashi, daga nan zai zama toka, kaga ya zama fari.
Kai, Allah Allah, kai to ka je wai ka je wuta. To Allah ya samu dace, idan ka ci ka san mu za ka ji ma gaba.
Mai gida. Shi kenan, godiya Ba komai, na gode.
Yau ne mutum yana wanda ke gaba. Yawa. Masha Allah. Jama'a, ga mu da jarumin da kuke kallo a koda yaushe naku, kuma duka wanda yake kallon fina-finan Hausa ya san jaruminmu, saboda haka zan yi ma jarumi tambaya a cikin shirinmu na wasa ƙwaƙwalwa. To, honorable, ga ka dai a shirin wasa ƙwaƙwalwa. To a taƙaice tambaya ce ƙwaya ɗaya.
Allah ya sa na sani.
Eh, tambaya ce ta 10 za ka amsa mana.
To.
Shin wani abu ne idan yana raye, lokacin da yake da rai, baƙiƙirin ne shi sosai, daga zaran kuma ya mutu, yana mutuwa sai ya dawo fari fat?
Abu na raye kuma baƙi siɗib.
Ne shi, amma yana mutuwa sai ya dawo fari fat.
In ya mutu To gaskiya ban sani ba.
Ba shi dai wannan mun riga mun gama da shi. To jama'a, a taƙaice ga ni ga Kama Gata, ga kiɗa ga waƙa. Kama Gata ga kiɗa ga waƙa. To Kama Gata, ina da shahararriyar tambaya da nake so in yi maka ƙwaya ɗaya, in za ka yi ban amsa.
Na'am, ina jin ka.
To ga dai ka a filin wasan ƙwaƙwalwa. Ka buɗe ƙwaƙwalwarka domin ka ba mu wannan amsar.
Na'am. Na'am.
Wani abu ne baƙi ƙirin ne shi mai rai, yana da rai amma baƙi ƙirin ne shi.
Na'am.
Daga zaran ya mutu, yana mutuwa kawai sai ya dawo fari fat. Me wannan?
Wannan? A jaɓa ce. Ina ganin wannan jaɓa ce.
Jama'a kuna jin zago? Saboda haka mun riga mun wuce da babu wani. Sai a ga mu da shahararren marubucin da kuka sani mai suna Jamilu Nafsin. So a taƙaice Nafsin, kaga kuma a filin wasan ƙwaƙwalwa. To a taƙaice wata 'yar tambaya ce muke so ka amsa mana ta 10. Shin a tambayar ba wata abu bace illa wani abu ne idan abun yana da rai, in yana da rai baƙi ƙirin ne shi wulik, amma daga zaran ya mutu sai ya dawo fari fat. Me wannan abu? Jama'a mun gode. Yau dai ga ni ga Aliyu Sambo, filin wasan ƙwaƙwalwa da kuka saba ji a koda yaushe. To yau ga ni ga Aliyu Sambo a ƙarƙashin jagorancin kamfanin One Inter Production. Saboda haka Malam Aliyu, yau ga ka a filin wasa ƙwaƙwalwa.
Gaskiya ne wannan.
Bi ma'ana ka shirya da tambayar da za a yi maka?
Na shirya kowace iri.
Gaskiya ne. To a tambayar mu a kalma ta 10 ce.
Eh.
A abu ne aka ce abu ne yake da rai.
Eh.
Yana da rai, gashi nan yana da rai.
Eh.
Kuma baƙi ƙirin ne shi, amma yana da rai.
Eh. Eh.
To daga zaran ya mutu kawai sai ya dawo fari fat.
Eh.
Wannan abu wani abu ne shi?
Awa an sa cikin sauƙi mutumi na, duhu kenan, duhu na da rai. Eh mana, duhu yana da rai, da safiya ta yi gari ya waye, ya mutu kenan.
Dole wala.
Duhu ne mana. A eh mana, ka ce wani abu ne yake da rai.
Ka ji duhu ne.
Ko ba haka ba, abu ne yake da rai.
Eh.
Kana ji?
Eh.
Idan ya mutu, idan ya mutu Sai kuma ya
Eh. Baƙi ne shi, in ya mutu sai dawo fari fat. Me wannan?
A duhu.
Jama'a, kun ji shan mu tare da Aliyu Sambo, saboda haka za ku ji mu a gaba wanda ya ci wannan amsan, za ku ji mu. Mun gode. To, a taƙaice Malam Adamu, a da ka filin wasa ƙwaƙwalwa ƙarƙashin jagorancin a Alibaba TV 1 na ƙarƙashin da ke a YouTube channel. A taƙaice muna da tambayoyi kamar yadda ka sani, a ka shigo filin wasa ƙwaƙwalwa na Alibaba TV 1, za mu yi maka ita a yanzu, da fatan ka shirya. A tambaya ta 10 ce, cewa aka yi wani abu ne baƙi ƙirin wulik amma yana da rai. Baƙi ƙirin wulik amma yana da rai. Daga zaran ya mutu, yana mutuwa sai kuma fari fat. Wannan abun wani abu ne? Kasan 'yan boko.
Kwai ne wannan abu.
Kaje ta Malam Sumul Continuity. Wannan shine Continuity, marubucin labari na fim ɗin Hausa. A taƙaice ga ka a filin wasa ƙwaƙwalwa na kamfanin One in Town Production. Ta tambaya ce ƙwaya biyu, ƙwaya ɗaya amin da muke mutane muke buƙatar amsa a gurinka. Abu ne a mazauninka na marubuci, abu ne yake da rai, yana da rai, gashi da rai dai Allah ya gani yana da rai, amma a wannan ran nasa gashi yana da rai, amma daga zaran ya mutu, a lokacin da ya mutu kawai sai ya dawo fari fat. Bai kiran da shi da rai, amma yana mutuwa sai ya dawo fari fat. A mazauninka na marubuci, don Allah wannan abu ne shi.
Yana da rai.
Abu ne mai rai.
Eh, idan ya mutu kuma ya Kafin ya mutu Ya wani kala ne?
Idan ya mutu sai ya dawo fari fat. Kafin ya mutu baki kiran ne shi, amma in ya mutu sai ya dawo fari.
Idan na tambayi Google za su gaya mun.
A jama'a, wannan mun riga mun tada shi. To, alhamdulillahi jama'a, muna cikin filin wasa ƙwaƙwalwa na kamfanin One in Town Film Production. A taƙaice, a malama, sai ga ki a filin wasa ƙwaƙwalwa.
Na gode Allah sosai.
To, masha Allah. Tambaya ɗaya ce da zuwa biyu a taƙaice, 'yan kallo suna kallon mu tare da ke. Da fatan zaki shirya domin ba da wannan amsar.
Insha Allah.
To, a taƙaice aka ce a tambaya ta 10, aka ce wani abu ne yake da rai, idan yana da rai baƙi ƙirin ne shi sosai, baƙi ƙirin ne shi sosai, baƙi ne wulik, idan kuma ya mutu sai ya dawo fari fat. Shin wannan abun wani abu ne? To, a masu kallon mu, ga dai da shahararriyar jaruma da kuka fi sani, wato Ladidi Elmina. So a ba tare da ɓata lokaci ga ta shigo fagen wasa kwakwalwarmu na kamfanin One in Town Production. So a taƙaice, Hajiya Ladidi, yanzu ga ki a ɓangaren filin wasa ƙwaƙwalwa. Kafin miki tambaya, ya kamata ki gaisa da mutane.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka.
To, Allah ya baki sa'a kan wannan tambayar. Tambayar mu dai tambaya ce na 10, ta 10 zan miki. To, tambaya ta 10 ita ce wai aka ce wani abu ne baƙi ƙirin mai rai, abu ne mai rai amma baƙi ƙirin ne shi, amma daga zaran ya mutu, yana mutuwa sai ya dawo fari fat. Wani abu ne wannan?
Baƙi ƙirin.
Baƙi ƙirin ne shi Amma yana da rai, amma daga zaran ya mutu sai ya dawo fari.
Mai rai. Tsaya tukunna. Gawayi.
Yuhu! Wannan kai. Yes! Wallahi wannan magana haka take, saboda haka an tara mutane dubun dubada, kowa ya kasa ba da amsar na. Oke, saboda kin saba girki da shi.
Ai da ma ka ce mai ran ma shi ne sake rikita ni, kawai dai na tuna ka.
Gawayi da gawa gawayi. Wannan shi ne abubuwan da jama'a suka kasa ganewa. An yi ma kowa tambaya, wannan ya ce kaza, wani ma ya rasa menene zai ce, wai ya ce tukunya. To, a taƙaice in ta mutu tukunya mai rai ce. Gawayi shine idan yana da rai baki kirin, amma daga zaran ya mutu ya zama toka sai dawo fari. Gaskiya Ladidi kwakwalwarta tana ja inda rabbana ba wahala. Na gode. Ta jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana maza da mata na cikin Najeriya da na wajen Najeriya, na ba mu kowa girman da Allah ya bashi. Kada ku shafa, kada ku manta, sunana Ɗan Allo kamar yadda kuka fi sani. A taƙaice ina ma ɗaukakin mutane na da kuma wayanda suke kallace kallacen fina-finan mu a albishirin cewa in Allah ya so ya yarda za mu rinka kawo muku Wani sabon salo, sabon salon da ba ko ina ake kawo shi ba, wanda ba a cika yin shi ba, mai suna Kacinci Kacincin filin wasa ƙwaƙwalwa. Filin wasa ƙwaƙwalwa zai rinka zuwa muku a YouTube channel ɗin mai suna Ali Baba TV 1 a duk ranar Asabar. Ali Baba TV 1 a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare idan Allah ya so ya yarda. Filin wasa ƙwaƙwalwa, filin wasa ƙwaƙwalwa, filin wasa ƙwaƙwalwa. A duk sati idan muka yi tambaya a cikin mutanen da muka yi wa tambaya, duk wanda ya bamu amsar tambayar da muke buƙata har ya amsa ta daidai, to in Allah ya so ya yarda yana da kuɗi na gugan kuɗi ₦5,000 ba yawa. Duk wanda ya amsa yana da ₦5,000 kyauta. Idan kana da nisa tare da mu, za ka yi tura kan numban ka. Idan baka da nisa, za mu baka shi cash ko a sa maka kati da shi ko duk abin da kake buƙata. Ni na ku Nura Adam Obi, kamar ku yadda kuka sani, ku ci gaba da bibiyan mu a YouTube channel ɗin mai suna Alibaba TV 1. Ina son kuma soyana, na san kuna sona, ku bar nan faɗa mana to Muhammadu Rasulullahi.
Ali Baba TV 1.
Ali Baba TV 1.
Ali Baba TV 1.
Wannan haka yake, Ali Baba TV 1.
Ali Baba TV.
Ali Baba TV.
Ali Baba TV 1. Ali Baba TV 1.
Ali Baba TV 1.
Ali Baba TV 1.
Eh, Ali Baba TV 1 ko?
Ita ma ta ce TV 1.
Eh, Ali Baba TV 1.
Ali Baba TV 1.
Ali Baba TV 1.
Duk kuma ya ce Ali Baba TV 1.
Ali Baba TV 1. Ali Baba TV 1.
Yawwa.
Ali Baba TV 1. Ali Baba TV 1.
Ali Baba TV 1.
Ali Baba TV 1.
Ali Baba TV 1.
Eh? Ali Baba TV 1.
Ali Baba TV.
Yawwa.
Kai mai gida ya kauce mu.
Ali Baba TV 1.
Ali Baba TV 1. Ali Baba TV 1. Ali Baba TV 1. Ali Baba TV 1. Ali Baba TV 1. Eh, Ali Baba TV 1. Eh, Ali Baba TV 1. Ali Baba TV 1.
To, kowa ya ce Ali Baba TV 1 ko? Saboda haka masoya maza da mata, kowa ya ba Ali Baba TV 1. Kun san dan waye? Kai, to dan Annabi Muhammadu.